Sunansa kaza ko kuma sunansa kaza, yana ɗaukan sunaye duka biyu. An sa mai suna biyu, ana kiransa ɗan Juma domin ranar Juma'a aka haife shi, sa'an nan kuma an sa mai suna Muhammadu. Duk ana kiransa a gida, a ƙauye an san shi da ɗan Juma, sa'an nan a rubuce an san shi da Muhammadu. Sai ka ce ko dai ana ce mai Muhammadu ko kuma au ana ce mashi ɗan Juma, duk dai sunansa ne. To su wayannan kafirawa da Allah ta'ala bayanin ayyukansu da kuma yadda zai kasance babu gobe kiyama, sai ya sake buga wani misalin da irin yadda ayyukansu zai kasance. Kana iya cewa au ka zulumatin fi barin lujji, abinda ake nufi au wato a amaluhum ka zulumatin, ayyukansu kamar ka ce dufan dare ne, jam'in duhu na dare. Duhu ƙwaya ɗaya, dufai idan yana da yawa, zuluma shine duhu. Idan rana ta faɗi duhu ya shigo, musamman inda ba fitila, sai a ce akwai duhu a nan wajen. To saboda balagan Larabawa, kagan aka ce duhu ai duhu ne kawai shikenan. In duhu ne daga nan haka Kaduna ai duhu ne. To a Larabci akwai zulumat, dufai, wato duhu ɗaya biyu har da yawa, har miliyoyin duhu saboda yawarsa. To ana kinaya da shi ne idan duhun ya kai duhu, ya ƙure duhu, sai a ce zulumat. Amma da ƙirga za ka yi, ba za ka ƙirga ɗaya biyu uku wani na duhu ko kamar ka ƙirga ruwa ba, a'a bai kirguwa, ai sai dai ka ce ruwa kawai. To amma saboda balagan Larabci, zulumatin shine duhu wanda yake mafi tsanani. Sa'an nan ana iya samun duhu wanda yake gashi nan duhu ɗaya, akwai kuma wani duhun, akwai kuma wani duhun, sai duhun suka taru suka yawa, sai a ci mai shi ma zulumatin, dufai, kamar yadda za mu ji a wannan ayan. Auka zulumatin, ayyukansu kamar dufai ne, fi barin lujji, wannan duhun a ɗauko shi a tsoma shi a cikin kuma teku, kaga duhu ya ƙaru. Idan kana da duhu a waje aka ce kuma ga wannan duhun ya ƙaru kuma a cikin teku, to duhun ƙaruwa zai ba raguwa zai ba. Amma an yana cikin a rana ta yi rana ya ɗan ratsa shi kaɗan ga ɗan haske haske, amma ka tsoma abu mai duhu kuma a cikin teku, ai duhun ƙaruwa zai yi. Allah ta'ala ce kuma a cikin tekun ma lujji, teku mai zurfi. Duk teku idan ka san shi daman zurfi ne da shi, kogi ne ake cewa wannan na da zurfi ko ba da, amma teku zurfi ne da shi. To kuma Allah ta'ala sai ce mafi zurfin tekun. Yakshahu mawjun min fawqihi mawj, wannan duhun wadda yake cikin teku, wadda kuma tekun mai zurfi, sai Allah ta'ala kuma ya sake cewa wadda ke akwai kuma taguwar ruwa. Idan ruwa na tafiya za ga idan ya ambaliya sai ga taguwar ruwa wannan hawan kan wani kamar raƙumin ruwa. Musamman idan aka yi ruwan sama, abin nan yawanci garuruwan da za ka samu suna da kamar, ba za a ce teku ba, kamar a ce suna da magudanar ruwa ko da ɗan ƙarami ne. Idan ruwan ya yawa sai ka samu wannan magudanar ruwan ya zama ɗan kogi-kogi haka yana tafiya. Shi ko kogi idan aka yi mashi wannan ruwan da dauɗa da waye, sai ka samu yana taguwar ruwa, yana hawa, yana raƙumin ruwa da dauɗa da komai yana ɗiba yana tafiya da shi da ƙarfinsa. To shi wannan tekun sai zamanto yana da taguwar ruwa, sa'an nan kuma ga raƙumin ruwa duk ya kwashi dauɗa yana hawa. Za a gan shi ruwan ba zai tafi a miƙe ba, zai dinga yin tudu ne yana sauka, yana tudu yana, har ma yana iya zubar da kwale-kwale idan ba ƙarfi ne da shi ba. Har ma iya jirgin tafiyan teku, a tafiyan wato ainihin jirgin ruwa, manya-manyan jiragen ruwa yakan wahal da su idan aka samu irin wannan yanayi. Musamman kuma idan haɗa iska a teku ɗin. Allah ta'ala ce ga maujun min fawqihi mauj, shi ma kuma taguwar ruwan a kansa kuma akwai wani taguwar ruwa a sama. Kenan ambaliyar ruwa kenan mai yawa a cikin ruwa. Sai ce min fawqihi sahab, sa'an nan kuma a saman tekun akwai girgije gajimare na ruwa wanda shi ma duhu ne, shi ma ba haske ne ba. Idan da yanzu aka ga wajen ya rikice da gajimare da girgijen ruwa, sai ka ga cewa lallai za a ce za a yi ruwa saboda yanayi ya riga ya kawo duhunsa. To duk wannan ana bayani ne akan tsananin duhu. Ana so kuma a ba mu labarin zuciyar kafiri da take da duhu saboda babu Allah a cikinta, saɓanin zuciyar mumini wadda ke da haske a cikinta. Shi sa Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Irin wannan gishawa din da Allah ta'ala ya ambata, yagshahu mawjun, an riga an daɗe shi, an rufe shi, kunnen bai ji, idan bai gani, baya sunsunan gaskiya, baya faɗin gaskiya, baya ɗaukan gaskiya. To idan ka samu mumini wanda ke da haske, to akasinsa ne. Za ka gane wannan wajen mu'amala. Idan kana mu'amala da mai haske mumini, ba zai cuce ka ba. Duk yadda ake cuta a Najeriya nan, ba zai cuce ka ba. Sai ce maka ₦10, to ₦10 nan ne, in ka saya ka saya, baka saya ba. Amma shi wancan yana fa sallah fa, saboda shi ma ya soma ɗaukan baƙin zuciya, sai ce maka ₦50. In za ka tafi sai ce wallahi tallahi 30 na saya. Kai waye tambaye ka, waye ce ka rantse? Saboda rashin gaskiya. Da za ka taya 20 sai sayar maka, bayan kuma ya ce wallahi tallahi 30 ya saya. Abun 10 ne, 10 ake saida. To ko wajen mu'amala za ka gane wadda ke da haske da wadda ke da duhu. Ya yi ƙarya, ya yi zalunci, ya yi cuwa-cuwa, duk abin da ka sani na barna za ka same shi a ciki. Za ku yi alkawari ba zai cika ba, ba zai baka hanzari ba, zai karɓi bashinka, ya nemi malamai su rufe ma baki, ba za ka ƙara magana wannan bashin ba. Duk ana samun irin haka saboda baƙin zuciya. To wannan zuciyan ba na musulmi ne ba. Ya ƙoƙari in yana da irin wannan ya canza, ya koma zuciya mai haske, ya yi dogaro akan Allah, shi ke bayarwa, shi ke hana. To wannan misali da Allah ya buga mana na zukatan wato ainihin kafirawa, sai Allah ta'ala ce zulumatun ba'duha fawqa ba'd, dufai ne shashin su a ɗore akan shashi. To ga abin da ake so a baya na natija a ce Allah ta'ala ce idan aka yadahu, da mutum zai sa hannunsa, shi wannan mutumin mai wannan dufan da zai fidda tafin hannunsa, lam yakad yaraha, ba zai ga tafin hannun ba. Idan tafin hannun yana cikin wannan duhun da muka bayyana, da zai duba da idonsa ba zai iya gani ba saboda duhun yayi yawa, duhun yayi yawa. Allah ta'ala ce wa man lam yaj'al nuran, duk wanda Allah ta'ala bai sanya mashi haske ba, fama lahu min nurin, wannan ba zai samu haske ba har abada. Shi yasa mu dage mu ƙara haske bisa haske, hasken fatara da Allah ta'ala ya halicce mu akai na ɗan adam mutumin kirki ne aslan. Sa'an nan haske na mutum ya yi imani da Allah, shi ma ƙarin haske ne. Haske na bin Rasulullahi sallallahu shi ma ƙarin haske ne. Haske na kana karanta Alƙur'ani, kana jin abin da Allah ya faɗi, kana ɗabbaƙawa, shi ma haske ne. Wayannan hasken bisa haske shi ke taruwa gobe kiyama, kaga mutum yana cikin haske. Ana cikin duhu za ga shi yana cikin haske. Ana tsallake siraɗi, mutane suna cikin duhu, shi yana cikin haske. Wasu ma sai Allah ta'ala ya musu yadda suka yi a duniya, munafukai kenan. Suna cikin musulmai amma munafukai ne. Sai su tashi da kamar da hasken su, da sun hau kan siraɗi sai hasken ya ɗauke. Sai su tambaya sai ina hasken mu, sai a ce ku koma ku ɗauko. Ai kowa daga duniya zo da haskensa. Masu haske sai ga suna da hasken suna tafiya har tsallake siraɗi, shikenan sai aljanna. Wani kuma daman da ya zo ba hasken, shikenan sai jahannama. Zai yawo a ciki bai sauka ƙasa ba sai ya shekara 70,000 yana mirgina tukuna bai sauka ba. Yaushe za ka bari irin wannan tunani ka sa wani abu na duniya ya halaka ka? Kana shekara 50, 60, har ma ka kai 70, jira kawai ake a cewa ne ya cika, amma kai baka sani ba, kana ta rikici da rigima. Allah ya sauwake. Na'am.
أو كظلمات في بحر لجيج. Another similitude, parable of the deeds performed by the disbelievers. It is either the first one given so that you understand that it is useless, just like mirage, which you find you benefit nothing from it. It doesn't help you to quench your thirst. Therefore, it is useless, or it is like this. أو كظلمات في بحر اللجيج, just like darknesses في بحر اللجيج, inside a vast and deep ocean or sea.
On top of those darknesses, yaghshahu mawj is covered by waves of water. Min fawqihi mawjun, and on top of that layer of waves, another layer of waves that increase the intensity of the darkness. Min fawqihi sahab, and the darkness also increases in darkness, that on top of it is cloud that is heavy and also dark. So layers of darkness upon layers of darkness. That's why Allah the Most High says, أَوْ كَظُلُمَاتٍ. It is like darknesses, because the darkness is not one darkness. It is the deep, the Bahr al-Lujij, deep ocean, is enough a darkness that you cannot see anything inside. Then on top of that darkness of deep ocean is another darkness of waves. On top of the layer of that waves, another layer of waves that increase the darkness again. Then again, on top of that layer, the topmost layer is a cloud that is black, which increased the darkness again. This is the similitude of the deeds of those who disbelieve, because it is devoid of Iman. ظُلُمَاتٌ بَعْضُهَا فَوْقَ بَعْضٍ. Allah says it is darknesses, layers upon layers. إِذَا أَخْرَجَ يَدَهُ لَمْ يَكَدْ يَرَاهَا. For you to imagine the darkness. Now, if you stretch your hand, for example, now, you can see everything in your hand. The way your hand is designed, you can see the big ones and the small ones, the way they curve, you can analyze, you can describe everything, you can even write the way it is, because there is light. But because that darkness is layers upon layers, he who is inside that darkness, if he stretches his hand like this, lam yakad yaraha, he can hardly see his hand. So this is the similitude of the deed performed by those who disbelieve, because it is useless, it will never benefit them. Lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran. Whosoever Allah the Most High did not grant light to him, fama lahu min nur, there is no way he can get any source of light. The source of light is Iman, which they rejected in their life in this world. Therefore, they are covered by evil upon evil upon evil. The heart is covered by darkness of disbelief. Their deed is also being guided by that darkness of disbelief. Therefore, it is evil upon evil. You cannot see anything that you appreciate in their life. وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِن نُورٍ. Whoever Allah the Most High did not grant light, there is no way he can get any source of light. So this is the description of those who disbelieve. Allah the Most High has sealed their heart. Therefore, there is no way nur, light of Iman, can penetrate. So a righteous deed performed with this description, tell me how it can be of benefit to he who performs it. So the same way, a disbeliever is not going to benefit in the sight of Allah whatever he performs, because it lacks the condition, the prerequisite, which is what? Which is Iman. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات
Na'am.
كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Hakan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alam tara, shin ba gani ba ne, Allah cewa shi Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa suna tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suna ambatan Allah.
Suna tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa dan adam idan yayi ibada wa Allah, ya yi wa kansa ne. Duk abin da ka sani a sama na daga mala'iku, na daga halittu da taurari, duka suna tasbihi ga Allah ta'ala. Abin da ka sani a ƙasa na daga tsirrai da dabbobi, duk suna tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowannen su yana tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, yana ambaton Allah ta'ala. Ba su da zaɓin yin haka, duk suna yi. Mu ne 'yan adam da jinnu aka ba mu zaɓi, ko mu yi mu samu lada, ko mu ki, azaba na jira. To idan aka ce har ta ƙasa, yashi, kowane ƙwayan yashi yana tasbihi ga Allah ta'ala. To kai nawa kake adadinka, me kai ma? Wanda su kuma suna tasbihin nan babu saba ma Allah a cikinsa. Za a ce za ka yi sallah sau biyar, duka duka sallan bai wuce minti 30 kowane sallah a ciki, awa 2.5 kenan a yini. Idan ma mutum ya zanto mai irin nutsuwa din na ya zo a jami'i, wani in ya buga ma sallah, kai ka san ko shi ne aka ce karɓa ba zai karɓa ba. Amma dai tunda al'ada kawai shi musulmi ne yana sallah, kawai sai sallah. Sai ka samu sallan ba ta da wani tasiri a rayuwarsa, ba ta da tasiri. Duk halittun Allah suna tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko dan adam ya so ko bai so ba, haka Allah ta'ala ya kaddara musu kuma suna yi. Shi sa Allah ta'ala ya ce alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi. Duk abin da ke sammai, duk abin da ke ƙasa suna tasbihi zuwa ga Allah tabaraka. Wa tayr, hatta tsuntsaye, safatin, wanda suke ainihin tashi a sama. Kaga tsuntsu ya tashi ya tashi, idan yayi wani tafiya sai ya sake fufukinsa, ya sake, amma yana tafiya tare da iska, iska na kaɗa shi inda yake tafiya, ba tare da ma yana kaɗa fufukan ba. To shi ma yana tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan adam idan yana son zaman lafiya, dole ya tsare dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin duniya dan adam bai kawo komai wajen gina ta ba, komai bai kawo ba. Da ƙasa da sama da Allah ya ambata mana suna tasbihi, dan adam, duk yawan dan adam ba su kawo gudunmawa suka ba mu Allah suka ce ga namu wajen gina wannan wajen ba. Hasali ma shi dan adam, in banda taurin kai na dan adam, shi karan kansa fa wajen yinsa bai ba da komai ba, komai bai bayar ba, bai kawo gudunmawan kunne ba, balle na kafa ko na ido, komai yi mashi akai. To amma sai ka samu yana butulci ma Allah ta'ala da ya bashi. Idan ɗan adam ya duba da ya lissafi da kyau, zai ga shi ba wata tsiya bace. Bawa, kamar yadda Allah ta'ala ce bawa shine ma matsayi mafi girma da ya kamata a bashi. Amma sai ka samu yana shishi, yana wuce iyaka, yana ma mantawa da Allah da ya halicce shi, yana ma ja da Allah wasu lokuta, yana ma ganin dokokin Allah bai kamata ma a bi su ba. Dan adam yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayr, tsuntsaye su ma suna tasbihi. Kullun, Allah ta'ala ce dukkanin su kad alima salatahu, sun san wato ainihin irin sallolin su, wato addu'o'in su, wa tasbihahu, da kuma tasbihohin su. Kowa ya san abin da aka dora mashi yana yi, kowa ya sani yana yi. Wallahu, shi Allah, alimun, masani ne, bima, bisa abin da mutane ya fa'aluna suke aikatawa. Allah yana sane duk abin da muka aikata, Allah ta'ala yana sane, ba abin da ke buya ga Allah ta'ala. Ai kai ma dole ka san cewa Allah yana sane, domin in aka ce ma Allah shi ya yi mu gaba ɗayan nan, mu dan wajen nan ma kaɗai ya yi shi abin mamaki. Da za a samu wani mai halitta ya halicci iya mu da muke nan wajen, ya cancanci duk duniya a zo a gan shi. Dan nan wajen inda muke masallacin nan, to ina ga wanda ya halicci duk Abuja, duk Najeriya, duk Afirka, duk duniya. Duniyan ma kuma ga ruwa, teku ma ga halittu manya-manya a cikinta. Kuma aka ce duk duniyan nan da tekun da kowa ba mu kai komai ba a cikin halittun Allah ta'ala. Kuma yanzu bincike ya nuna rana da ake tunkawon ita wata katuwa ce, an samu wasu rana sun fi rana girman, ranan ita ma ta zama to yar kankanuwa a kansu, a binciken da ake na yanzu na zamani. To ashe dan adam ba wata tsiya ce ba. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu ma ibada da kuma yawan tasbihi. Kaga anan akwai buƙatar mu yi tasbihi. Idan dai har halittu suna tasbihi, to akwai buƙatar yawan tasbihi, zikiri, tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake yana da sauƙi kuma yana da lada mai yawa. Allah ba mu iko.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض. In this verse, Allah the Most High is telling human being that if he worships Allah, he worships for his own benefit. If he rejects, he does so on his own problem. ألم ترى أن الله يسبح له من في السماوات والأرض. Don't you see, didn't you see that unto Allah that whatever is in the heavens and the earth do glorify, meaning all the creatures of Allah, the ones you can see, the ones you cannot see, do glorify the name of Allah subhanahu wa ta'ala in submission to His worship. It is only human being that have free will. Those creatures, they do not have free will. They cannot even think of disobeying Allah the Most High. Therefore, even if Allah the Most High loves or likes Himself to be worshipped, then the worship being dedicated to Him by those creatures that did not even know how to disobey Him is enough for Him. However, human being has free will. The jinn also has free will. That is why you can find person being obedient today and tomorrow disobedient. Coming to observe prayer, if he likes, he absent himself because he has that free will, and it is in accordance to that he is going to be given his recompense. So all the creatures in the heavens and the earth do glorify the name of Allah subhanahu wa ta'ala, وَالطَّيْرُ الصَّافَّاتِ, including the birds with its wings wide spread. As they are flying, they are also glorifying the name of Allah subhanahu wa ta'ala. So if creatures like birds and those that are not as big as birds and those that are mightier than birds are worshiping Allah subhanahu wa ta'ala, glorifying His name, if human beings then reject, he refused, then what will harm Allah the Most High? Nothing at all. Wallahu alimun bima yaf'alun, and Allah the Most High knows all that they are doing. Whatever form of worship they dedicate to Allah the Most High, Allah is aware. So also you, if you reject, you disobey, Allah the Most High is aware. If you obey Allah the Most High, He is aware of all you are doing. Nobody is going to tell Allah lies that you have done after all you have not done. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Na'am, Allah ta'ala ce walillahi mulku samawati wal ardi. Mulkin sammai da mulkin ƙasa yana ga Allah tabaraka wa ta'ala. A shi yasa halittar daman nasa ne, kuma duk halittun da ke cikin sammai da ƙasa suna tasbihi ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ce a fasa ne mulkin abin da ke sammai ga baki ɗaya da gudanar da su yana hannun Allah tabaraka wa ta'ala. Ko da an baka mulki kai na gidanka, to mulki ne takaitacce, kuma ba za ka tsallake gidan makwabcinka ce za ka yi mulki a wajen ba, iya nan dai gidan naka. Hakanan aka baka mulki na kamar hukuma, to dai wannan kamar hukumar da aka zaɓe ka nan chairman ɗinka ta ƙare, baka zuwa wata kamar hukuma ta kusa ka ce a zo kai ne chairman, ta tsaya daidai nan. In aka baka gwamna ta tsaya, an gaba shugaban ƙasa ƙasan ku ba za ka wuce wani ƙasa ka je kai mulki ba. Kai da ana samun mai mulkin duniya a ce shine shugaban ƙasan duniya, shi ma nan ya tsaya, bai isa ya je cikin teku ya ce a tara kifayen ruwa zai musu bayani ba. Kuma a duniyan ma ba ka iya zuwa sama ka ce mala'iku ku zo, ni aka zaɓa a ƙasar nan saboda ku zo za a muku bayani, ba za ka iya ba. Mulkin ka takaitacce na lokaci a taƙaice, a taƙaice kuma na waje.